الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode wa Allah, buwaye gagar misali Ubangiji, sa'an da muka yi fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bacin haka muka idar da gaisuwa ta musulci zuwa ga yan uwa musulmai da ke bibiyan karatun mu faɗin duniya gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, jin kai Allah da amincin Allah su tabbata gare mu baki ɗaya. Bayan haka, farkon addu'an mu yana zuwa ne ga iyayenmu da malumanmu. Iyayenmu da malumanmu, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mamatan mu, mamatan musulmai, Ubangiji Allah ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahma. Marasa lafiya mu, Allah Ubangiji ya warkar da su, ya musu jinya, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah Ubangiji, masu taimaka ma wannan shiri, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Bukatun mu na alkhairi duniya da lahira Allah ya biya muna. Abinda muke tsoro muna gudu duniya da lahira, Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Albarka alqur'ani mai girma, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bayan Allah, ni ne dan wannan naku Imam Kashif Yaqub, mai gabatar muku da wannan shiri na yau da kullum, shiri na karatun littafin Hisnul Muslim, wanda muke karatu addu'o'i da kuma azkarai wanda yake ya tabbatu daga Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau kuma mun zo muku da sabon shiri wanda za mu karantar da kanunmu addu'o'i masu tsada, addu'o'i masu ma'ana, addu'o'i masu matukan muhimmanci a cikin rayuwar dan adam. Ubangiji Allah kuma ya karantar da mu, ya fahimtar da mu, ya sa kuma ya ba mu ji da riko, ya sa kuma ya muna amfani duniya da lahira. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bayan Allah, gabanin mu shiga cikin karatunmu na yau, har wa yau ina tunasar da ku, ku ci gaba da turo da tambayoyinku a cikin wannan namban da kuke gani, wanda ku saba turo da tambayoyinku. Da ikon Allah, bayan mun kare karatunmu na yau, za mu kuma ba da jawabin tambayoyinku da kuka turo. Ubangiji Allah kuma muna katari, Ubangiji Allah ya datar da mu, Ubangiji Allah ya yi karatun akan harshen mu, kuma ya amsa tambayoyinku duka akan harshen mu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Za mu je kan ina za mu tashi da karatunmu yau, shine topic ko mawdu'u na shida a cikin wannan littafi na Hisnul Muslim, inda yake cewa du'a'u dukhulil khala'i. Yace addu'a kenan na shiga kara, addu'a na shiga bayan gari. Bayan Allah, al-khala abin da ake nufi da shi shine mawdi'u qada'il hajati, shine wurin biyan buƙata, shine bigirin biyan buƙata. In mutum buƙata ya kama ka na kewayawa, inda da ka je ka tsuguna ka biya bukatan kan nan, ko aka ce ma khala. To shi asalin wannan kalman ga shine al-makanul khali, shine wuri wanda ke wufitacce wuri, wurin da yake kadaitacce wuri da mutum da yake kebanta, kebantaccen wuri da mutum da yake kebance shi kadai. To kaga batu na cewa private, private, ke kan za ni private, private, ina son shiga private, ma'ana wurin da yake private, wurin da yake kadaitacce wuri ne. To ainihin yadda aka zo kenan. To sai aka zo ana aka doki wannan sunan nan ana ba ma bayan kewayawan da kanshi. To shi yasa malam ya ce du'a'u dukhulil khala, ya ce addu'a na kewayawa, addu'a na shiga kara, addu'a na shiga bayan gari. Farko addu'a shine addu'a na 10 da ke cikin wannan littafi. Sai ya ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Allahumma inni, gaba na sai ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Yace Allahumma, ya ubangijin Allah, inni, lalle ni bawa, gaba cin kace bismillah bi ma'ana da suna Allah. Sai ce Allahumma, ya ubangijin Allah, inni, lalle ni, a'udhu bika, ina neman sari amma da kai Allah, min al-khubuthi wal khaba'ith. Kuma ku ji da kyau bayan Allah, Kai ka ɗauke shi min al-khubuthi, khubuthi. Kha'un nan ya ɗauki damma ko rufu'a. Ba'un nan kuma shi ma ya ɗauki damma. Ko kai ka ce min al-khubthi, shine ba'un nan ya ɗauki dauri, shine sukun. Yasa khubuthi da kuma khubthi duka yayi. Allahumma, ya Ubangiji Allah, inni a'udhu bika, lalle ni ina neman tsari da kai, min al-khubuthi wal khaba'ith, ko kuma min al-khubuthi wal khaba'ith. Sahabin da aka ji wannan hadisi bakin shi shine Anas bin Malik, yadda Allah ya kara tabbata gare shi da sauran sahabbai manzo Allah gaba ɗaya. Wanda ya rawaito hadisin kuma, of course, shine Imam Bukhari da Muslim da wani ɓangare kuma na Fathul Bari, wanda yake cikin ne karin bismillah nan yake. Yasa in ma ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith, wanda ya fada haka yayi. Wanda kuma bai kara bismillah ba, sai ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith, yayi. Yasa wannan addu'a ana karanta shi ne lokacin da mutum zai shiga bayan gari. Wannan addu'a ana karanta shi lokacin da mutum zai shiga bayan gari. Ba ana shiga cikin bayan garin a kare sannan a yi wannan addu'a ba, kamar yadda wasu ke yi. A kuskure ne. Ba a yin addu'an ga cikin bayan, baicin an shiga kara. Shi yasa wasu hadisai da ba za gan kaman annabi na karanta wannan addu'a ne, ko kuma annabi ya ce ne in kuna nufin shiga addu'a bayan gari ko kuma kara sannan ku shiga, shine ban daki. Ban daki, in da kuna nufin shiga ban daki, sai a karanta shi sannan a shiga. Shi yasa an da ka shiga ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Ma'anan shi shine kana cewa ne Allahumma, ma'anan Allahumma asalin shine ya Allahu. Ma'anan Allahumma shine ya Allahu, ya Ubangiji Allah, inni, lalle ni bawanka, a'udhu bika, ina neman tsari da kai, min al-khubuthi, ina neman tsari ba, ina fakewa da kai Allah, min al-khubuthi, daga cutan shaitanai maza, wal khaba'ith, da kuma shaitanai mata. Masha Allah. A sai cikin aljannai, shaitanai aljannai, domin aljannai iri biyu ne. Wa anna minnal muslimuna wa minna duna zalik. Wa anna minnal qasituna, shi nake neman nan. Wa anna minnal qasituna. Aljannai da kansu ke ba Allah su ce lalle daga cikin kuma akwai azzalimai. Muqsit shine adili, amma qasit shine azzalimi mai keta iyaka. To aljanna kansu ke cewa daga cikin su akwai masu keta iyaka, akwai shaitanai aljannai, wanda ke shaitanai ne dama cikin aljannai, su kuma ke harka da shaitanai daga mutane. Ire-iren su ne lokacin da Allah Ubangiji ya kusa aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga duniya, da sun saba tashi su je suna karɓo labarai, suna kawo bokaye ban kasa, sai Allah Ubangiji ya block su. Su ke cewa cikin Suratul Jin, wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhuban wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada. Suka ce wa anna lamasna sama, ai wa anna talabna al-wusula ila sama, mun nemi saduwa da isuwa zuwa ga sama. Fawajadnaha, sai muka samu ita saman, muli'at, an cika ta, muli'at harsan, da sojoji da masu tsaro, shadidan, masu tsanani, wa shuhuban, da kuma bantalmai, shine bombs a hannunsu. Shi suka cewa wa anna la nadri a sharrun urida, shi suka ce wa anna kunna, ya ce kuma da can mun kasance naqudu minha maqa'ida lis-sam'i, muna hawa muna zama bigirayya na sata sauraron wasu zatuttuka. Faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada. Amma wanda ke nufin ya hau ya saurari wani magana kuma, kaga ya samu bantalmai yana madakanta yana jiran sa. Wa anna la nadri, kuma mun fa ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ardi, wani cuta ake nufin yan kasa da shi, am arada bihim rabbuhum rashada, ko dai Allah Ubangiji suna nufin su wani shari'a ne. Ashe shari'a ne shine samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ya kawo mana wannan addu'o'in. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya guda muna in da mu shiga ban gida mu roki Allah tsari daga cutan shaitanai maza da shaitanai mata na aljannai. Allah Ubangiji ya tsare mu, kiyaye mu. Shi yasa bayin Allah, in da ka shiga bayan gari, kaka yadda ka shiga kai tsaye baka yi wannan addu'a ba.
So da gaba na kawo muku magana abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abin da yasa ya kamata mutum ka roki Allah sari daga cutan shaitanai maza da shaitanai mata, saboda cutansu yana da sanani. Allah ya kiyaye mu. To bayan ka shiga, bayan ka biya bukatan ka kare, of course, taba'an, wurin ai ba ɗakin ka ba ne. Wurin ban daki ne, amma ba ɗakin kwanan ka ba ne. Wurin kara ne, wurin bayan gari ne, wurin daki ne, gida ne, amma ba wurin kwana ba, ba wurin barci ba ne. Dole an fita. In za ka fita kuma sai ka ce shi dai kai mu zuwa ga na bakwai, wanda shine hadisi na bakwai, shine du'aul khuruj min al khala'i. Du'aul khuruji min al khala'i shine addu'an fita daga ban daki, addu'an fita daga kara, addu'an fita daga bayan gari. Bi ma'ana ai addu'a alladhi yakunu ba'da al-khuruj min al-khala'i, shine addu'an da ke kasancewa bayan fita daga ban daki. Yanda gabanin ka shiga kai addu'an, haka nan ne kuma lokacin fitanka, bayan ka fita ka kare. Ba ana yi in ana ciki ba ne, domin haka wasu bayan Allah da yawa ke yi, in yana cikin bayan garin, lokacin da zai fitan nan sai ya tun addu'a tun yana cikin bayan garin. A'a, kamar yanda ka yi sa'an nan ka shiga, haka nan ne kuma in ka gama kuma sai ka fito sannan ka yi. Shi yasa a cikin ban daki, a cikin bayan garin da kanshi ba addu'an da ake yi. Ana yi ni gabanin a shiga, a kuma yi bayan an fito. Shine inda shi ka ce ghufranak kawai, addu'an kenan, ghufranak. Da ka yi bayan gari ko fisari ka yi, da ka fito gaba ɗaya sai ka ce ghufranak, ghufranak, ghufranak. Ba yana ni ya faɗi su uku gaba, na maimaita ne saboda bayan Allah a kama. A ba ana nuna nufi a faɗi su uku ba, so dai tal in ka faɗi ya kare, ka dace. Allahu akbar. Kaga saukin lamari. Komai Allah sauƙi ne, komai annabi sauƙi ne, komai shari'a sauƙi ne. Allahu akbar. Allah baya buƙatar da wani wahala ko kunci. Sahabin da aka ji wannan hadisi bakin shi ba ma namiji ba ne, sahabiya mace ne, ita ce uwan mu'minai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Nana Aisha. Ita rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi kuma ashabu sunan sun rawaito hadisin ga abin da ya kama su Abu Dawud, Ibn Majah da banda Imam Nasa'i da ire-iren su duka sun rawaito wannan hadisin banda Imam Nasa'i. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam, in mutum ka fito ban daki sai ka ce ghufranak. Ya ma'anan ghufranak? Wanga ana ce masa mansubun ni, gufrana, gufrana, gufrana mansubun ni bi fi'lin mahdhufin. Bi ma'ana abin ma nasba ne da wani fi'ili da yake abin gogewa ne, an goge shi. Taqdiruhu as'aluka. Shi yasa ma'anan maganan ghufranaka da ake faɗin nan, kana cewa gafaranka, amma ainihin ma'anan shine as'aluka ghufranak, ko kuwa atlubu ghufranak. Allah Ubangiji, ina roƙonka yafiyanka. Allah Ubangiji, ina roƙonka yafiyanka, shi ina roƙonka gafaranka. Minni gafara shine rufe laifi. Minni gafara shine rufe aibi. Minni gafara shine rufe miyagun ayyukan mutum. Ka yi ba ba ka yi ba, amma kana roƙon Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya rufe. Ka aikata ba baka aikata ba, amma kana roƙon Allah, Allah Ubangiji ya rufe. To bayin Allah, Allahu akbar. Wani irin rufewa ke ne, wani irin gafaran Allah? Shine maluma su yi zantuttuka daban-daban. Annabi dai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai yi magana yana nuna dalilin da yasa ya ce mu yi wannan addu'a na fita bayan gari ba. Amma maluma suka ce muna neman gafaran, Annabi ya samu neman gafaran Allah wurin nan ne saboda rashin gode ma Allah hakikanin godiyansa kan ni'imomin da shi Allah Ubangiji ya muna. Allah, Allah, Allah. Ni'imar Allah kamar yaya kenan? Shine bawan Allah, ai kai da kanka ka tashi ka shiga bayan gari ko ka je ka yi nishi, ka fidda kazantan da ke cikin gangan jikinka, da da can in ba don ya fita ba, saurawan shi a cikin gangan jikinka cuta ne gare ka. Saurawan shi, wanzuwan shi a cikin gangan jikinka aibi ne gare ka. Ka duba bawan Allah, in ka masu kana jin fisari ko ka masu kana jin bayan gari, ya yake jin ka? Wallahi, in ya matse ka wani lokaci, ko da za a ce saya minti 5 a baka zinariyan duniya duka ne, baka yadda. So da irin abin da ke ji jikinka. Allah Allah kake yi ka ga abin nan ya fita jikinka, so da kai ma ka samu kwanciyar hankali. Sai kai da kanka ka je ka duka, sai ka fidda shi cikin sauƙi da sauwakewa Ubangiji. Kaka manta, je hospital da ke garinka ko hospital da ke anguwanku.
In ka yi cikin hospital nan, wurin za ka je gan gaggan bayin Allah, in kyau ne sun fika, amma suna kwance wurin nan. Mai shin nan Allah ya jarabce shi da ciwo, bai iya je suna shi da kanshi fidda kazanta daga barin jikin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kyau kike takama, je kin tadda wannan ta fi ki kyau. In kuɗi ne, je ka tadda wanda yake ya fi ka kuɗi, ya fi ka arziki, amma Allah Ubangiji ya jarabce shi da ciwon da yake shi kansa bai iya fidda wannan kazanta ga barin jikinsa, sai dai an sa masa mashin a fidda wannan kazanta jikin shi. In takaman ƙarfi ne, ka tadda waɗanda yake sun iya su buga irin ka 10, amma duk da haka Allah Ubangiji ya jarabce su, ya ladabtar da su, ya kwantar da su, ya kada su, suna kan gadon hospital, ba su fidda wannan kazanta da ikonsu da ƙarfinsu, sai dai an taimaka da mashin, suna kashe manya-manyan kuɗaɗe. Sai ka tambaye kan irin kuɗaɗen da suka biyar nan, inda kai aka jarabce ka da irin wannan ciwo da aka je kana zuwa wannan kuɗin nan ma likita, ma doctor, ya ka gani? Sai Allah bai jarabce ka da wannan ba. Da dai ka ji abin ya motsa gaba ɗaya, sai ka tashi, sai ka shiga kara, ka shiga bandaki, ka shiga bayan gari, ka je ka yi nishi, sai abin ya fito. Ka samu kanka, ka samu sukuni, ka samu kwanciyar hankali, ka samu nasuwa. Wannan abin da ka yi ga, wannan abin da Allah ya maka ga, nawa ka gode ma Allah bisa ga wannan ni'ima? Shi sa so da takaitawa da rashin gode ma Allah bisa ga wannan ni'iman ga yanda ya cancanci a gode masa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wasu maluma suka fari, sai Annabi na neman gafara Allah kan wannan takaitawa ga barin gode ma Allah hakikan yanda Allah ya cancanci a gode masa. Wasu maluma kuma Allah ya saka mana alkhairi, sun ma suma tun bisa ma ne, suka ce tun ma abincin da ka ci, domin ai abinci muke ci ya zama bayan gari, abinci muke ci da abin sha da muke sha shi ke zama fitsari. Suka ce wannan abin ma asalin ma ya aka yi ma ka samu wannan abin? Allah ya ce, mutum ya ce, "Falyanzuril insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqqaqna al-arda shaqqa fa anbatna min fiha habban wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum." In kuna tutuma ayoyin kuma to shikenan. Allah Ubangiji ya faso mai yana batun mutum ma ya duba zuwa ga abincinsa, yadda aka yi shi ya shuka ne ya wuce ya bar shi, amma da shi ruwan da ya zuba kan wannan abincin har ya tashi ya kosa ya zama abinci, har ya za ka ga ce Allah ce anna sababna al-ma'a sabban, mu muka zuba ruwa, muka kwarara ruwa akan wannan shukin har ya sirar da abinci ya baka. Muka kuma sake kasa, shaqqan al-arda shaqqan, muka kuma sake kasa abincin ya fudo. Ka taba ga manomin da ya je shuka ƙwaya, ana nan kwana 3, kwana 4 ko 7, sati da ya tashi ya koma gona ya je ce bari in fasa kasa abincin abin da na shuka ya fito? A'a, Allah Ubangiji ya doki da wani wannan duka. Shi yasa ni in ka fita wannan dukan da Allah ya yi duka, mutum baka gode maka kare ba. Ka ci wannan abincin ya kuma taimaka maka kuma mai kyau ya bi cikin jikinka, ka yi amfani da shi, gangan jikinka ya amfani da shi, wani ya bi jini, wani ya zama balgo, wani ya zama maniyi, wani kuma ya zama majina, sai wani kuma ya zama bayan gari. Shi ba so in ya saura cikin jikinka ya dame ka, sai Allah Ubangiji ya fidda shi, Allah kuma ya kuma maka ƙoƙarin fitan shi. Allahu akbar. Wannan duka ba mu gode ma Allah ya kare ba, ba mu yaba ma Allah cikakken yabo ba. Kan wannan ne Annabi ke sa mu ya koyar da mu neman gafaran Allah bisa ga takaitawa da muka takaita na gode masa shi da yaba masa shi Allah. Yasa bayin Allah, lokacin muna halaran mu na karatu, ku ci gaba da turo da tambayoyinku. Na je takaitaccen hutu ba da jimawa ba, idan na dawo zan amsa tambayoyinku. Amma gabanin haka, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu yin addu'a, mu nemi tsari daga barin shetanai maza da shetanai mata gabanin mu shiga cikin bayan gari? Saboda shiga wurin kana haɗuwa da wa'annan miyagun iskoki maza, shetanai aljannai maza da matan. Abin da yake da hatari shine ka duba bayin Allah diwa kusfa suke shiga, shi mai shi ya je ya faɗi, sha ce stroke ya buga shi. Yawanci ba stroke ba ne, iskoki ke buge su suna yar. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Yawancin bayin Allah da ke shiga kusfa su faɗi, su yanke su faɗi, iskoki ke bugan su su yar. Shegan abin ya zama shi illa, ya zama shi ciwo. Wannan nan ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ke son mu kuɓuta ga barin wannan, ke son Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kiyaye mu ga barin wannan. Kuma Allah bai tsarin ka, bai kiyaye ka, sai kai ka sa kanka hannun Allah, aka nemi Allah ya tsare ka, shi Allah ya tsare ka. Kiza kada kai wasa ka shiga kusfa ko bayan gari, shine ban daki, baka ce "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith" ba. Kaka yadda ka shiga sai ka yi shi. Ko da irin na ɗaki, wannan ya ce ai wanga ɗaki na yake. A'a, ko da ɗakin ka yake ma, ya kamata ka yi addu'a. Ko da ɗakin, don yau zamani ya kai wayewa ya zo, Bude ido ya zo, kagan kowa na son yayi kara a ɗakin kwanansa. In kana da kuɗi ma, wai ka yi kara a ɗakin kwananka, ka yi bayan gari a ɗakin kwananka, so da ka yi wahalan fita kana zagaye-zagaye. Kuma haka nan ne, alhamdulillah, yana da saukin lamari. To amma duk da haka, cikin ɗakinka ne, cikin gidanka ne, amma in da ka yi, ya kamata ka nemi sari da Allah daga cutan wa'annan ababen nan, saboda wannan wurin nan su wurin suke so, wurin kazanta kazanta, abin da ya kama bayan gari, kusfa, kara, bandaki da ire-iren su nan, wurin su suke so. Shi yasa an da ka shiga wurin, sai ka nemi sarin Allah, Allah ya kiyaye ka ga barin cutansu. Haka da wani, kamar yadda muka faɗi, Sayyidina Ali ya kawo rawaito wani labari da ke nuna kaman Annabi ya ce sutura tsakanin abin shamaki tsakanin idon aljannai da kuma al'auran mutum shine faɗin bismillah. Shi yasa ake kara bismillah, sannan ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Shi yasa bayin Allah, kar mu yi wasa mu shiga bayan gari ba da mun yi addu'a ba. In mun fito kuma mu nemi gafaran Allah kamar yadda Annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da mu, saboda mu samu sari da kiyayewa da amfani da ke cikin wa'anga addu'o'in ga. Nan zan je takaitaccen hutu, idan na dawo sai in amsa tambayoyinku da taimakon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salamu Allahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Yan uwa musulmai, barkamu da sake dawowa da ku a cikin gida. Har wa yau kuna tare da dan uwan nan naku ne na yau da kullum, Imam Kashif Yaqub. Yanzu za mu shiga cikin tambayoyinku, don haka kowa ga shi dai tambayoyin da yawa sun shigo kuma suna cikin shigowa. Alhamdulillah, masha Allah, yau tambayoyi na da yawa ƙwarai, kuma ina son a ci gaba da turo da tambayoyi. Da ikon Allah yau zan yi saurin ba da tambayoyi, in amsa tambayoyi da yawa. So ina jin a wancan sati shi akwai wasu tambayoyi da ba mu samu ba da jawabi ba, ko bayin Allah da yawa kuma ba su ji daɗin haka ba. Yasa Allah ya taimaka muna mu ba da jawabin tambayoyin duka. Tambaya na farko ya fito daga Rafi'a daga Accra, masha Allah. Tace, "Salamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam, Allah ya saka maka da alkhairi. Muna cin amfanin shirinku kowane lokaci. Allah kuma ya taimaka muku. Amin. Allah ya taimaka mu duka. Tace, "Imam, tambaya na shine, menene hukuncin ziyaran mata makabarta?" Masha Allah. Rafi'a, ki babban tambaya. Ziyaran mata makabarta, maluma sun kasu kashi uku. Maluma sun kasu kashi uku. Maluma na farko sun hana, saboda wani hadithin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sine ma mata masu yawan ziyarar makabarta. Kan wannan hadithi wasu maluma suka saya suka haramta ziyaran makabarta ga mata, bi ma'ana mace haramun ne ta je ziyarar makabarta. Sai aka samu wasu maluma kuma suka ce mace ta ziyarci makabira, ta je makabira ziyaran ummanta ko babanta ko mijinta ko ɗanta ko diyanta, suka ce wannan babu laifi. Su ma sun yi hujja da wani hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ke cewa, "Qad nahaytukum an ziyarati al-quburi, ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, fa innaha tudhakkirukum bil maut, aw fa innaha tudhakkirukum al-akhirah." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na kasance na hane ku ga barin ziyarar makabarta, amma ku farka ku ji tun daga yau ku ziyarci makabarta, saboda ziyarar makabarta yana tunasar da ku lahira. Kan wannan sai suka ce kamar tankan kenan yanda namiji ke bukatan tunasar wani ziyarar makabarta ya tunasar da shi lahira, haka kuma mace ke bukatan ziyarar makabarta ya tunasar da ita lahira. Shi sa wurin wayannan maluma ziyarar makabarta halali ne. To sai aka samu maluma na uku da suka ce su abin da suka gani ne, ziyarar makabarta ga mace ba haramun ba ne, sai in dai an tabbatar da aminci, bi ma'ana zuwan ta wurin ba zai kawo wani fitina ba, ba za ta je ta yi wani abu na sabon Allah ba, ba za ta je wurin ta je ta samu gabanta ya faɗi har ya zama mata wani illa ba. Suka ce wannan ta yi ta je ta ziyarci makabira in dai an tabbatar wani abu na fitina ba zai biyo bayan shi ba. Wannan shi muke ra'ayin shi. Ubangiji Allah ya samu dace. Sa Rafiya, jawabi na shine, in dai an kin tabbatar kaman zuwan ki makabira ziyaran ummanki ko babanki ko danki ko diyanki ko makwabci ko masoyi ko wani danwa, kuma an kin amintu ga barin wani fitina fitina, to wannan za a aje a sa tsoron Allah, a yi ziyara na a yi musu addu'a a komo. So na Aisha, Allah ya kare da ita, ta je ta ziyarci kabarin dan wanta. Da take komowa, wani bawan Allah ya hadu da ita, ya tambaye ta, "Umma, ina kika fito?" Ta ce, "Na fito ziyaran kabarin dan wana ne." Sai bawan Allah ya ce mata, "Ai Annabi ya hana." Sai ya ce, "Eh, Annabi ya hana, daga baya kuma ya ɗauke, ya halalta." Sai kan wannan nake ce miki ya halalta ki je in an tabbatar ba za a samu wani fitina ba. Tambaya na biyu ya fito daga Nazir daga garin America. Masha Allah, masha Allah. Nazir, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya haji ku lafiya, kuma Allah ya haji mu lafiya. Yace, "Assalamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace, menene hukuncin hada digadigai a cikin sallah? A namiji dai in kana sai an fi son ka buɗe kafafunka yana zai daidai da kafadunka. Mata ne aka ce su ma su buɗe, amma ba shi sun buɗe shi da yawa ba. Amma yadda ake buƙatar maza su saya su buɗe kafafunsu, su saya sahu daidai, su miƙe sahu daidai, haka ake buƙatar mata kuma. Don wasu iyayen mata so da yawa su suna duban kaman shin su saya ko ta yaya. Kaga wasu mata ma wani wata su saya nan, wasu mutane biyu su saya nan, wasu su saya nan, ba su a yadda ake son maza su hada safu, su miƙe safu, haka kuma ake so kuma su daidaita safu, haka kuma ake son iyayen mata su yi. Yasa hukuncin hada kafa, digadigai a cikin sallah, wannan shi bai dace ba. An fi son a buɗe shi yana zai daidai da kafada, wannan zai sa kowa ya samu tsayuwa yadda ya kamata. Tambaya na uku ya fito daga Taqiyuddin daga Spain. Masha Allah, yau fa mutane kasan waje ina jin tambayoyinku na da yawa. Dama kun ce ba mu amsa tambayoyinku, shi yasa yanzu daga naku ya zo sama muna tambaya, muna amsawa. Taqiyuddin daga Spain ya ce, "Assalamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace, menene hukuncin sa ma yaro suna Taqiyuddin? Masha Allah. Eh, jaiz, jaiz, ya dace. Ba gana kiran Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na ce mai Taqiyuddin ba. Wannan in ka haifi ɗanka ka sa masa suna Taqiyuddin, wannan ba laifi ba ne, ya halalta a sa ma yaro suna Taqiyuddin. Na'am, wallahu a'lam. Tambaya mu na huɗu yau ya fito daga Gado daga Kumasi. Gado daga Kumasi ya ce, "Assalamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace, shin ya tabbata kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi azumi ranar haihuwansa? Eh, ƙwarai. Hadithin Abu Qatadah al-Ansari, sahabin da ya rawaito wannan hadithi shine Abu Qatadah al-Ansari. Wanda ya rawaito hadithin kuma shine Imam Muslim, yana cikin Sahih Muslim. Shi yasa kaga ba wani gaddama, ba wani kace na ce kan wannan hadithin. Hadithi ne ingantacce, Sahih Muslim ya rawaito shi. Abu Qatadah al-Ansari ke ba labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na yawan azumi ranar Litini. Da aka tambayi Annabi game da azumin shi ranar Litini, sai Annabi ce, "Zalika yawmun wulidtu fihi," ko kuma "Zalika yawmun fihi wulidtu." Annabi ce wannan rana kenan da yake cikin wannan rana aka haife ni, wannan yini kenan da yake cikin sa aka haife ni, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yasa yani ijma'an ko kuwa qawlan wahidan, magana ne da ya tal kamar an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam Litini, kuma Annabi na azumi ya recognize ranar haihuwansa. Ka take wanga kamar kan shi da kyau. Annabi na azumi ran Litini, an tambayi Annabi me yasa, ya ce saboda ranar haihuwan shi kenan. Shi yasa Annabi ranar haihuwan shi yayi azumi. Annabi yayi wani abu ya indicate, ya recognize ranar haihuwan shi. A sai ranar haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ƙaramin rana ba ne. Imam Shauqi na yabon ranar haihuwan Annabi, yana cewa: "Yawmun tatihu, yawmun tatihu ala zamani sabahuhu wa masa'uhu bi Muhammadin wadda'u. Yawmun tatihu, ko yawmun yatihu ala zamani sabahuhu wa masa'uhu bi Muhammadin wadda'u," sallallahu alaihi wa sallam. Tambayar mu na biyar ya fito daga Ayman daga Nigeria. Masha Allah, masha Allah. Ayman ya ce, "Assalamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace, "Imam, Ina jin daɗin Hausan. Astaghfirullah, atubu ilayh. Ayman, kar ka damu, da ikon Allah na zo ƙasar Najeriya, ya so koya mini Hausa. Allahu akbar. Ayman ya ce yana jin daɗin Hausan ka, Imam. Masha Allah. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ajiye mu lafiya. Muna kokarta, muna dabara, muna dibara ne, ba muna jin Hausan da kyau ba ne. Amma Allah, ina jin daɗi kuna fahimtan kadan, kuna jin Hausan kadan kadan. Yace salama, ya ce shin ya inganta kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cin naman kaza? Eh, akwai hadisi cikin Sahih Muslim. Annabi ya ci naman kaza. Hadisin na cikin Sahih Muslim. Annabi ya ci naman kaza. Shi yasa halali ne mu ci naman kaza. Na'am. Sannan hadisi na, tambayar mu na shida ya fito daga Nasiba daga Burkina Faso. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Nasiba ce, "Salamu alaikum, Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce, "Sheikh, na iya in karanta addu'an farkawa daga barci da ka nuna wancan sati daga cikin phone na?" Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai. Yau zamanin ga phone ya kai ana iya download Qur'ani kai, phone ana iya download wasu azkar kai. Ko shi littafin Hisnul Muslim da muke karantawa ga, akwai bayin Allah da yawa suna da shi kan phone su. Kin iya ki download shi kan phone ki. In ana karatu ga shi ki zauna kina duban phone kina biyun karatu. Kin iya ki yi wannan. Haka kuma in kin zo barci, in kin farka, shi ki ɗauki phone shi ki karanta wannan addu'a daga phone ki in baki haddace shi ba. Amma in kin haddace shi ki da kanki, amma baki haddace shi ki duba kan phone. Ba bambanci tsakanin wanda ya duba kan phone da wanda ya yi shi da ka, wanda ya yi shi da kai. Ina fata an fahimci. Na'am. Wallahu a'lam. Allah ya saka miki da alkhairi. Sannan tambayar mu na bakwai ya fito daga Luqman daga Togo. Masha Allah. Yace, "Assalamu alaikum, Sheikh Yakub." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Luqman. Masha Allah. Ni ba ni ne Sheikh Yakub ba. Wannan sunan mahaifina kenan. Ni sunana Imam Kashif. Yakub nan sunan mahaifina kenan. Allah Ubangiji ya kara saka masa alkhairi. Yace, "Sheikh, assalamu alaikum, Sheikh Yakub." Wa tana, amma na amsa maka. Shi za ka na ji ina cewa sunana Imam Kashif Yaqub. Imamun nan wannan mahaifiyana ta sa mini wannan suna tun na yaro, ba so da limanci da muke yi ba, amma alhamdulillah yau muna limanci, alhamdulillah. Suna Kashif, sunan da aka haife ni aka sa mini kenan. Sunan mahaifina sunan shi Sheikh Yaqub, Ustaz Yaqub. To shi yasa Sheikh Yaqub nan mahaifina kenan. Sai an ce, "Assalamu alaikum, Sheikh Yaqub," kaman ka kira mahaifina kenan. Allah ya kara saka musu alkhairi. Albarkacin su muke zaune nan. Su suka haife mu, su suka karantar da mu kuma. Albarkacin su muke zaune nan, da su da sauran iyaye mu da maluma, Allah ya saka musu alkhairi. Kace, Sheikh, yi hankuri, ya dace uwa ta tsine ma 'ya'yanta? Subhanallah. Ga babban karatu da ba lokaci. Ga babban karatu sannan da kuma lokaci na ya kai. Amma a taƙaice bai dace ba. Duk uwan da ke tsine ma 'ya'yanta tana tsine ma kanta ne. Duk uwan da ke tsine ma 'ya'yanta, kiyama ba ta ceto. Haka hadisi Annabi ya faɗi. Kai, ba lokaci ga karatu. Amma Luqman, in dai wani abu da ke faruwa a unguwanku ka bari in sani, ko bayan shirin ga na yi maka zatuttuka da yawa, ka buga ma wannan baiwan Allah da ire-irenta mata da ke yawan tsine ma 'ya'yansu su ji su gane. Annabi ce duk mai yawan tsinuwa, mai shin nan kiyama ba za a ba shi dama ya ceto kiyama ba. Subhanallah. Kuma duk mace mai tsine ma 'ya'yanta, kina tsine ma ke da kanki sa'a da rabonki ne. So da in yaran nan su, zan tsinuwankin nan dafi ne, poison ne ma 'ya'yanki, guba ne ma 'ya'yanki. In suka gubatu, suka bata, suka lalace kuma, ke za ki wahala. So da 'ya'yan kawayenki sun zo su yi albarka, su zo suna kai su haji, suna sai musu gidaje, suna sai musu motoci, ke naki sun zama mashaya, mashaya da wasu, yani miyagu da banzaye da barayi suna yawo cikin gari, ke ma kina wahala lokacin manyanci ya kai. Yasa iyaye mata masu tsine tsine ana yi har wa yau, ina da ba an bari, amma ba rasa wasu masu yi, ku yi hankuri ku bari, ba alkhairi ba ne. Nan karatunmu na yau zai kawo ƙarshe. Inda muka yi daidai, Allah ya sa mana mizani. Inda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe. Na gan tambayoyin ga su, ga wannan type ban ba da jawabi. Ku yi hankuri, lokaci ya kai. Da ikon Allah, ko da bayan shirin na ba ku jawabi insha Allah. Sannan kuma ku yi ƙoƙari ku kasance da mu sabon sati. Allah Ubangiji ya kai rayukanmu lafiya. Za mu dora inda muka tsaya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.